Nazarta Hausa Novels.
Ra'ayi ne ko son zuciya kashi na 16.
Hasken rana da hayaniyar mutane ne da ya ji a kansa suka farkar da shi daga wahalallen baccin. A hankali ya buɗe idonsa, dishi-dishi yake ganin mutanen wajen da suka yi masa rumfa suka zagaye shi. Ɗaya daga cikin mutanen wajen ya ce, "Alhamdulillah, ya buɗe idon shi." Mammatsowa suka sake yi, kowa na wullo tambayarsa. Dadi na samu ya miƙe zaune. Dadi na samu ya miƙe zaune. Bai kula tambayar da ake masa ba. Shafa kansa ya ji shege da kwarkwasa na nan manne da kan kamar ko da yaushe. Waiwaigawa ya ga hanya, a take ya gane a tsakiyar kasuwa yake. Bai ce ofan ba, ya miƙe ya ratsa ta cikin mutane ya wuce abinsa. Sakato suka yi suna kallon sa ba ko kiftawa har sai da yayi nisa, sannan kuma hayaniya ta barke, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. A haka har kowa ya watse daga wajen. Ko daga kasuwan nan zuwa gida sai da ya ci azaba kafin ya kai gida. Gaba ɗaya tunaninsa ma bai basa ya tsaida abin hawa ya hau ya karasa ba. A mugun gaji yana tangaɗi kamar ɗan wiwi ya tura ƙofar gidansa ya shiga, sannan ya mayar ya rufe. Ummi cike da girmamawa ta kalli Ma'amma ta ce, "Za mu iya bari ko zuwa gobe ne kafin in ce komai. Zan so kuma mu je can gidanmu wajen Hajiya Mama a yi komai a gabanta in ba damuwa." Ma'amma ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Sam Bello Bello ya ƙi yarda ya buɗe idonsa, ballantana ya ga dawa dawa ne ma a wajen. Tun bayan rikidarsa da kuma duk abubuwan da ya ji daga ƙungiya, abun ya karyar masa da zuciya. Baƙin ciki ne kala-kala yake ciki. Yana nan a wannan yanayi ya ji Abba ya ce wa Malam Anwar, "Wancan mushrikin miƙa sa za mu yi ga hukuma kawai, duk da na san hukuma bata wani yarda da maita ko tsafi ba." Malam Anwar ya ce, "Ba za mu kai sa ga hukuma ba, zan tafi da shi in saka sa a mari har sai san da ya ga damar magantuwa, kuma in azabtar da shi da ayoyin Ubangiji." Bello Bello na jin haka ya ɗago hannunsa, duk da ya san yanzu ba shi da dafi ko wani ƙarfin yin komi. Sai da ya daidaici babbar jijiyar hannunsa ya kafa haƙori ya rintse ido gam, sannan ya fincike jijiyar da mugun ƙarfi. Duk da raɗaɗin azabar da yake ji, amma ko uhun bai ce ba, kuma kaf ɗakin babu wanda ya lura da abin da ya ba su tashi ankarewa ba sai da suka ga jini yana malala ta ƙasan farin net ɗin da yake a ciki. Da sauri suka yo kansa, Salman ne ya fara lura da jijiyar hannunsa, a take suka gane abin da ya gyara tsayuwa. Abba yayi ya ma rasa me zai ce. Salman ne ya yi ƙarfin halin cewa a kai sa asibiti ne, rayuwarsa za ta taimaki bayan Allah da yawan gaske da za su iya faɗawa tarkonsu. Da shawarar Salman aka ɗauki Bello Bello aka yi waje da shi. Malam Anwar ya ce a saka shi a motata, aka saka shin a can. Abokin Malam Anwar ya shiga gaba shi da Salman, Abba da Malam Anwar kuma suka saka Bello Bello a tsakiya ya ja suka fita. Tsoro da fargaba da ke cikin ransa ga kuma serious bleeding da yake ya sa kafin su kai asibiti zuciyarsa ta buga. Da suka tabbatar ya mutu suka tsaya a nan gefen titi. Malam Anwar ya ce, "Babu inda za mu da shi, kuma tun da bakar zuciya ta kai shi ga kashe kansa, ya je can ya yi ma Allah bayani da babban baki." Salman da shi ma bai so mutuwar tsinan nan ba ya kalli abbansa ya ce, "Wallahi mu aje sa anan, babu abin da ya shafe mu." Da yake tsakar dare ne babu sahu ko ɗaya a wajen, suka cicciɓo sa suka aje a nan sannan suka wuce. Suna wucewa Alhaji Sani abokin Daɗi ya bayyana a wajen. Bai yi wata wata ba ya saba su a kafaɗa suka ɓace tare. Bai bullo a ko ina ba sai wannan makeken gidan gonan da suke kai karnuka gawawwakin mutane. A take wurga musu gawar Bello Bello ya bar wajen. Sun yi nisa daga wajen da suka yarda gawar Bello Bello. Abba ya kalli Malam Anwar ya ce, "Mu koma mu ɗauki gawar nan mu wuce da ita asibiti na." Malam Anwar ya ce, "Me yasa?" Abba ya ce, "Sabida tsaro, a ajiye sa a can sannan mu yaɗa hotunansa a kafafen sadarwa da niyyar ba a san wani nasa ba, an tsinci gawarsa. Sai in ga hankalinmu zai fi kwanciya." Juyawa suka koma wajen, ga mamakin su ba shi ba dalilinsa. Murmushi Malam Anwar ya ce, "Ba za su taɓa barin sa ba dama, dole na san suna bibiyar sa." Abba ya ce, "Huta roro, Allah kuma ya tona musu asiri tun a nan gidan duniya." Suka amsa da amin. 4 saura na asuba suka ajiye Salman da Abba a ƙofar gida suka yi gaba da niyyar gobe za a kawo sauran maganin Hauwa UK. Kwanan su na 5 kenan a asibiti. Kallo ɗaya za ka yi ma Hajiya Mama ka hango yadda tunani ya lalata ta ta kanje. "Hajiya Mama, kin ki gaya min me ke damun ki. Na yi tunanin kin zo nan ne don ki huta ki ji daɗin ki, amma sai na ga akasin haka a tattare da ke. Yanzu in baki gaya min damuwar ki ba, wa za ki faɗa ma dan Allah?" Fashewa da kuka Hajiya Mama ta tun daga ƙasan zuciyarta kukan ke tasowa. Cikin kukan ta ce, "Ina nadamar abubuwa da yawan gaske Kyauta. Ina jin ba daɗi sam a cikin zuciyata. Na ci amanar mutanen da suka yarda da ni a lokacin da suke raye. Na yi ma amanar su riƙon sakainar kashi." Kasa karasa maganar ta saboda kuka da ya ci karfinta. Shiru Kyauta tai tana kallanta, gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Sai da Hajiya Mama ta yi kuka sosai sannan ta ce, "A duba min tiket yanzu, in har da wanda zai je gida zan tafi." Kusan sati kenan Hajiya Mama na maganar dawowa gida amma suka hana ta. Jikin Kyauta a sanyaye ta ce, "In dai tafiyar naki zai kwantar miki da hankali shikenan, amma dan Allah ki daina kukan nan, ki yi addu'a kawai." Washe gari Hauwa na kwance bata tashi ba, da yake jikin ba kwarinsa ta ji ba. Ummi da Zulaihat ne kawai zaune, idan nan nasu jajir alamun anjima ana kuka. Zulaihat na jikin Ummi ta ɗago ta ce, "Ummi, baki gaya min gaskiyar lamarin ba, duk da na san baki da laifi, na kuma san wace ce ki." Shafa kanta Ummi ta yi sannan ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Yau zaki ji komai Zulaihat ita gaban kowa da kowa kuwa. Shi yasa na cewa ma'amma ɗazu a kira Malam Anwar mu je da shi har gaban daɗin ku, sai mu wuce gun Hajiya Mama." Sai a sannan idon Ummi ya kai kan hannun Zulaihat da ke nannaɗe da filasta. Kamo hannun ta yi ta hau kallo tana shafawa. Wasu hawaye masu ɗumi suka sake gangaro mata a kuncinta. Murya na ɗan rawa ta ce, "Ki yafe min ɗiyata." Da sauri Zulaihat ta rufe mata baki da ɗaya hannun ta riga ta cewa, "Ya isa Ummi, abin da ya wuce ya wuce. Babban burina shine Hauwa ta miƙe ta warware kamar yadda ke ma kika warware." Ummi ta ce, "Insha Allah Daɗi." Tunda Daɗi ya sa kafarsa cikin gida ya tsaya yana bin ƙofar fat ɗinsa da kallo, yana jin faduwar gabansa na daɗa yawaita. Ya daɗe a tsaye kafin ya ja kafa da ƙyar ya nufi ƙofar. Ko da ya shiga ciki tsaye yayi ya ma rasa me yake ji, wani kalar tunani zai. A bayyane ya ce, "Me yasa abubuwa suka juya min haka?" Ras ras kansa ya buga tunowa da Anna da yayi. Dafe ƙirji yayi ya ce, "Allah ya sa dai bata shigo nan ba." Daga kansa kawai ya ji an ce, "Bata gani ba mana." Kawai murmushi ya ƙwace masa, cike da ƙwarin gwiwa ya juya, ko saka ya ƙofar bai yi ba ya nufi fat ɗin Anna. Takalma ya gani kusan kafa 6 a bakin ƙofar falon. Tsaye yayi ya ki shiga, can kuma ya daure ya shiga ba ko sallama a bakinsa. Anna ya hango kwance a tsakiyar falon, hannu da kafa a kumbure suntum, ga fuska ma ta yi wani kubul kubul kamar wacce zuma ta harba, idan nan luhulu. Baba Laure zaune a kusa da kanta tana mata fifita. Sauran mazan kuma na zaune akan kujeru, kowa ya yi jigun-jigun. Baba Laure na daga kai suka ido huɗu da Daɗi. A gigice ta miƙe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bata tsaya ba, ta kwasa da gudu ta yi hanyar ɗakin Anna, shi ma dan yana tsaye ta ƙofar ne da waje za ta yi. Salatin Baba Laure mai haɗe da ihu ne ya farkar da Anna daga baccin da aka samu ya ɗauke ta da ƙyar da sauran 'yan uwanta da ke falon. Zumbur kowa ya miƙe yana kallon Daɗi da ya yi zuru-zuru, shi ma yana bin su da kallo. Anna da ta gane kamar guduwa za su yi ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Habibu, ku ɗauke ni ku tafi da ni. Dan girman Allah kar ku bani daga ni sai shi a wajen nan." Ɗaya daga cikin su da ya ɗan ɗara su manyanta ya ce, "Ba inda za mu Humaira, ko da za mu tafi ma ai kafar mu kafar ki." Daɗi kam kamar baya gane me suke faɗa, tunda ya shigo yake yaƙe baki kamar hauka sabon kamu. Alhali sun san shi mutum ne ba mai yawan fara'a ba. Abin da zai ƙara gasgata maka lalle Daɗi bai san me suke faɗa ba da ya ce, "Ah kawu, sannunku da ƙarasowa, saukar yaushe?" Yana maganar yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Bai jira cewar ɗaya daga cikinsu ba ya ɗora da, "Ashe har kun ji batan yaran, wallahi tun jiya da na fita nema da cigiya ban dawo ba sai yanzu." Sai kuma ya mai da kallonsa ga Anna da ke nishin azaba ya ce, "Ba dai ke ma abin ya make ki haka ba. Wallahi ni ma da ƙyar aka samo kaina ɗazu da na faɗi." Sai kuma ya matsa can kusa da Anna ya zauna haɗe da goge zufar da ke yanko masa ta ko'ina. Kallon ƙafarta da hannunta yayi sannan ya kai hannu ya latsa. Anna ta saki wata gigitacciyar ƙara. A tsorace Daɗi ya baya yana kallon kowa da ke falon ya ce, "Faɗuwa ta?" Babu dai wanda ya ce masa ufan, sai binsa da kallo kawai suke. Kafin ya sake doko wata shirman matambayar suka jiyo sallama daga can compound ɗin gidan. Ɗaya daga cikin kawunan nasa ya miƙe da niyyar ya ga waye, in ta kama daga can shi ma ya cika ma rigarsa iska. Da sauri Daɗi ya dakatar da shi ya ce, "Gani dai a kusa, yi zaman ka kawo." Kut ya haɗi wani busasshen miyau koma da baya. Daɗi kuma ya fice da sauri dan dubo masu sallama. Turis ya tsaya yana kallon Hajiya Mama daga sama har ƙasa. A take fuskarsa ta sauya, bakinsa har wani hucin bakin ciki yake fitarwa. Yadda ya tsaya yana kallon ta haka ita ma ta tsaya tana kare masa kallo daga sama har ƙasa. Anti Kyauta ta katse kallon da faɗin, "Barka da warhaka Abubakar." Sai a sanin idonsa suka sauka a kanta. Basarwa ya ce, "Yauwa, lafiya?" Zaro ido Anti Kyauta ta yi ta ce, "Kamar ya lafiya? To wajen yar uwata na zo, tunda na ga alamar yau baka shaida mahaifiyar matar taka ba. Duk fa abin nan da ake, Kyauta bata san me ya samu Ummi ba, kuma ba ta da masaniya akan duk wani abu. Ina fatan kun gane." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Ta dai fito da mahaifiyarta. Sannan baki da labarin bana tare da Fatima, ko ita mahaifiyar taku bata sanar maki ba?" Da mamaki Kyauta take kallon Hajiya Mama da ta da kanta ƙasa. Kasa magana tai tana bin su su duka biyun da kallo. Murya a sanya Hajiya Mama ta ce, "In ba damuwa ka ba mu izini mu shiga daga ciki in gana da su Zulaihat." Ganin mugun kallon da yake aika ma Hajiya Mama ya sa Kyauta ta fusata ta ja hannunta cik suka wuce sa. A nan tsaye suka nufi can inda suke hango takalma da kuma jiyo magana sama-sama. Sototo ya tsaya yana kallon waje ɗaya kamar mai ganin wani abu. Can kuma ya zabura ya bi bayan su da sauri. Jiki a sanyaye Ummi ta sako daga motar ta nufi gate ɗin gidan. Sai da ta yi jim can kuma ta ɗaga hannu ta kwankwasa ƙofar a ɗare cike da fargaba. So biyu ta kwankwasa sai kuma ta ja gefe ta tsaya. Summa Amma da sauran duk suna kallon ta daga cikin mota. Ko cikakken minti ɗaya bata yi a wajen ba aka buɗe ƙofar da yake Ta juya ma ƙofar baya. Bilal, babban yaron Anti Kyauta, bai gane wace ce ba. A hankali ta juya jin an buɗe ƙofar. Ido Bilal ya zaro haɗe da buɗe baki ya ce, "Ummi." Murmushi Ummi ta yi, idanunta na ciccikowa da ƙwalla. Kafin ta buɗe baki ta yi magana ya ce, "Cap, kun samu babban saɓani kenan. Ai yanzu su Momi suka tafi can gidan naki." Da mamaki ta ce, "Gidana kuma?" Gyaɗa kai yayi, hankalinsa na karkata ga motocin da ke fake daga gefe. Abba ne ya sauko daga mota ya ƙaraso inda suke. Kafin ma ya tambaya, Ummi ta ce, "Wai suna can gidan mahaifin su Zulaihat." Cike da kulawa ya ce, "Mu je can ɗin kawai." Dan domin Ummi ta yi, sarai Abba ya gane tsoron da take ji, cike da tabbaci da kuma bata ƙwarin gwiwa ya ce, "Ki sa Allah a ranki, babu wani abin da zai sake faruwa." Gaba ɗaya kan Bilal ya kulle, ba su ba sa zarafin tambaya ba. Ummi ta kalle sa haɗe da murmushi a fuskarta ta ce, "Bari mu je can ɗin Bilal, ina dawowa." Ta juya ta bi bayan Abba. Da kallo Bilal ya bi su, haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta ba sam, sai da ya ga tashin motarsa sannan ya juya cikin gida ya ɗauki wayoyinsa da ki ɗin gidan ya fito. Rufe gidan ya taka a ƙafa zuwa gidan Daɗi da yake ba nisa daga gidan Hajiya Mama da can ɗin. Tunda suka doshi layin gaban Ummi, Hauwa da Zulaihat ke dukan tara tara. Tsoron Hauwa ya fi na su Ummi bayyana. Rungumo ta Ma'amma ta yi jikinta cike da lallashi ta ce, "Ki nutsu, ki cire tsoron nan, kin ji?" Waigowa Salman ya cike da tsokanarsa da ta yi sanyi daga shekaran jiya zuwa yau ya ce, "Matsoratan da yawa ashe, ga wata nan a kusa da ni duk ta gama firgicewa." Murmushi kawai Ummi ta yi a ranta ta ce, "Dole mu tsorata ai." Motar Daɗi ce daga can gaban gidan, wacce tun da fakin ɗinta a wajen bai sake waiwayar ta ba, sai wata mota da ba su san ta wace ce ba a kunne kuma a rufe. Su ma a bayan wannan Salman yayi fakin, Malam Anwar yayi fakin tasa a bayan ta Salman. Firfitowa suka yi gaba ɗayansu suka yi cirko cirko. Ummi da yaranta da ya kamata su yi musu jagora zuwa cikin gidan sun ja sun tsaya suna ta raba idanu. Murmushi Abba yayi bayan ya ɗauke idan daga kansu Ummi ya mayar ga Malam Anwar ya ce, "Ban jin za su iya mana jagora ba gaskiya." Ya ɗora da, "Sai dai mu buga kila." Salman ya matsa gab da ƙofar bakinsa ɗauke da Ayatul Kursi ya bubbuga. Hajiya Mama na tsaka da rusa kukan bayanin da ana ke mata suka jiyo bugun ƙofa. Anti Kyauta da ta kusa fin shiga Hajiya Mama tashin hankali ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Mun mance da Baba Ali a waje." Ta yi gaba ta ce, "Ya kamata ya shigo shi ma ya ji tunda Fatima jininsa ce." Dawowa Salman yayi ya ce, "Anya da mutane a gidan kuwa?" Bai gama rufe baki ba Anti Kyauta ta buɗe ƙofar. Tsaye tai tana kallon su. Mazan sun kare matan, shi yasa bata lura da Ummin ba. Share hawayen fuskar ta yi da sauri ta ce, "Ku ne ke knocking?" Da sauri Ummi ta ɗago kanta jiyo muryarta. Bata yi wata wata ba ta tafi da gudu sauri sauri ta ce, "Yaya Kyauta?" Tsaye ta tana karewa Ummi kallo, can kuma ta fito ta karaso suka rungume juna haɗe da fashewa da kuka dukkansu. Kun tuna wajen shekara 2 Ummi da Kyauta ba su haɗu ba, suna dai ta ɗokin haɗuwa ne abubuwa suka kasance. Kasa magana suka banda kuka ba abin da suke, ga mutane sun bari a tsaye. Mutumin da ke cikin motar da suka iske a kunne ya buɗe ya fito, shi ma sai da Kyautan ta fito sannan ya lura da Ummi. Ummi na ganin Baba Ali, kanin mahaifinsu uwa ɗaya uba ɗaya, ta saki Anti Kyauta ta nufe sa da sauri ta faɗa a jikinsa tana sakin wani sabon kukan. Shi kam was speechless saboda bai san wainar da ake toyawa ba. Tunowa da ta yi su Ma'amma na tsaye ta saurin sakinsa, murya na rawa ta ce, "Tare da baki nake baba." Kallon su Baba Ali yayi. Anti Kyauta ita ma da hawayenta suka ki tsayawa ta ce, "Duka su shigo daga ciki." Gaba ɗaya suka ɗunguma ciki. Hauwa da Zulaihat na makale da Ma'amma. Bilal ma da ƙarasowarsa kenan ya bi bayan su.
A yayin addu'a ake samun biyan buƙata, a yayin nema ake samu. Ga wani ahali masu cike da abin al'ajabi, haɗin kansu dole ya burge ka ya baka sha'awa, amma akwai turka-turka. Wai shin a ina? Lauje cikin naɗi.
Lallai kam lauje cikin naɗi, meye laujen, a ina naɗin yake?
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai,
Ya haɗu sosai.
Daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab
Falalu.
Lauje cikin naɗi.